To da jiya da yau ba ɗaya ba ne. Jiya information wahala gare ta. Labarai na duniya kawai sai dai ka buɗe yar tashar ka ta BBC da saura ka ji abin da yake faruwa. A talabijin sai abin da nasaru suka ga dama za su sa muku. To da haka suka yi continue suna manipuler kinmu. To amma a yanzu c'est la mondialisation. Yanzu voilà, l'information est accessible. Kana iya samun information a ko ina. Labarai na duniya yanzu daga an buga su, à la minute près za ka same su. Ko Kadafi a lokacin nan, ai da aka kashe Kadafi a lokacin nan, on n'avait pas assez l'accès à l'information comme aujourd'hui. Tunda aujourd'hui, avec les WhatsApp, avec les Instagram, avec tous les plateformes là, ga sunan na réseaux sociaux da sauransu, inda kawai ana iya watsa labari yanzu à la minute près. Kun gani? To Kadafi, kuna gani yadda ta faru da Kadafi. Aka zo aka kashe Kadafi malgré la révolution wadda ya yi, ya yi changer, ya yi transformer kin Libye, ha? Wanda c'était un désert. Ya ce kai, ana cewa wai ba za a iya bayin wai a yi teku a cikin désert. Donc il a tenté l'impossible, kuma hallo ya yi abin da hiye da fice tsammani. Ya kasance Libye ita ce a cikin ƙasashe na duniya za a sa ta ƙasa mafi haɓaka tattalin arziki. 'Yan ƙasa waɗanda suka yi kowane 'yan ƙasa na duniya jin daɗi, 'yan Libya suna ciki. Amma yanzu ina suke? Da aka ce za a je a kawo musu demokuraɗiyya, ina suke? Demokuraɗiyya yanzu ta kawo musu kwanciyar hankali a Libya? Mi ta kawo musu? Da aka kashe Kadafi, su Turawan ba sun gani ba? To irin wannan abin ne za mu gaya ma Turawa: da kuka ce za ku kai demokrasi, kuka ce Kadafi c'est un dictateur, kun kashe Kadafi, to yanzu ina Libye take? Kun ce Saddam c'est un dictateur, kun kashe Saddam, yanzu ina demokrasi kin? Mi ta kama 'yan Iraq? Iraq yanzu ga ta nan, mi ta koma? Ah, des États faillis. Libye yanzu gashi nan quartier quartier, kowane quartier ma akwai shugaban shi. Ya suka mai da Iraq? Ha? Syrie, heureusement, avec donc l'intervention de la Russie, Bashar al-Assad, Allah ya sa kwanan shi a gaba. To ku diba duk irin waɗannan ababen da suka faru da suna aje a kai demokrasi. Ai ba demokrasi ba ce suke kawowa. C'est une arme pour continuer leur prédation. C'est ça. Le terrorisme, la démocratie, les droits de l'homme, wane ne, wane ne. Wannan da su ne suke amfani na su ci gaba da mallakar mu. To kenan, amma wannan kin ba zai zamanto ba ya kasance in hal muna da haɗin kai. Haɗin kai shine mafi mahimmanci a yanzu gare mu. Saboda Turawa suna tsoron abu guda, suna tsoron haɗin kai. Suna tsoron duk ƙasar da kanta a haɗe yake. Ya aka yi suka gaza cin galabar Iran? Saboda Iran a cikin duniyar wannan suna cikin ƙasashe waɗanda suke da haɗin kai, les Iraniens. Ya aka yi a Vietnam suka yi échoué a Vietnam? Vietnamien suna da haɗin kai, les Asiatiques suna da haɗin kai. To shi yasa ba su ci galaba ba. Iran kullum suna nema a samu wani ɗan ɓaraka a Iran, sai a riƙa watsa su dans les news, a watsa su CNN, a watsa su Fox News, a watsa su, gashi da suna, tous les médias occidentaux là, duka sai a wawwatsa su, a ce: ah voilà, le droit de l'homme est brûlé, donc est violé, il y a la violation des droits de l'homme en Iran, ah, la femme s'est fait chicoter, voilà, voilà, sai a ɗauko wa'ansu 'yan san. To amma in su suka zo su ma nan Iranian, abin da suke musu za su maida musu, c'est le principe de la réciprocité. Sai su ce: ok, kuna kula da abin da yake faruwa a ƙasar mu, ku gyara gidanku tukun. Ga nan a nan a Chicago, a Californie, a wannan, à chaque seconde ici aux États-Unis, plus de 100 personnes meurent à cause de la violence na arme. Ha? Ana halbe mutane kowane second, sai an kashe mutum a nan. To wannan shi ma ba terrorism ba ne? To ku je ku gyara terrorism na gidanku. Ya za a yi ba ku yi fighting kin terrorism a cikin gidanku, za ku tahi à 2000, 3000, 4000 kilomètres de vos frontières, ku ce za ku je ku yi combattre kin terrorism? Haba da Allah. Ça n'a pas de sens. To irin wannan courage kin ne kamata a ce leader kinmu suna gaya masu waɗannan ƙasashe, les pays occidentaux là. In aka zo déjà, comme déjà mu an yi dominer kinmu, an yi coloniser kinmu, donc colonisation mentale, in suka zo gaban su ma, in ana wannan gashi da suna dialogue kin nan, ko ana musu interview kin wannan, les deux présidents suna tsaye a bisa kan podium da sauransu, président kinmu tsoron su suke yi, tunda suna ga kamar wa'ansu mala'iku mala'iku ne, kwarjini suke musu, sai su gigice, ba su ma iya amsa maganar da ake musu. Kuma kullun a kullun éloge kinsu ne suke yi.
Za ka ga shugabanninmu in suka tahi ko au niveau de l'Assemblée générale de l'ONU, kawai zuwa ne suke suna kukan talauci, a taimake su, a taimake su. To mu muna so mu huce wannan. Eh, Allah ji kan Baba Tanja. Ya ce shekara 50 mun gaji da miƙa hannu. Suka ce aide, mu muke baku aide, FMI waye? Ya ce ici c'est à cause de ça on va rompre, donc y a pas de problème. Eh mana, haka Baba Tanja hudi. Baba Tanja ya gane babu wani dogon turanci, babu wani kame kame, dogon turanci da wani wane ne ba su hudda ƙasa. Aiki a aikace ake son shi. Mun gaji da théorie, mun gaji da avec les speech da sauransu, mun gaji takarda da rubuce-rubuce. A'a, a yi aiki, in ji Tanja ce. In ka mini aiki ya ka in baka in biya ka ka mini, magana ta ƙare. Wannan duka wannan wani FMI da sauransu sai pour continuer à nous paupériser. Na gaya muku duka waɗannan ababe, duka wannan sai mun yi réviser kinsu. Dette ce za a sa maka, kuma dette kin kullun karuwa take yi, kuma sai a rasa ina kuɗin suka shiga. Shine Tanja ce an ce za a ba mu miliyon, an ce za a ba mu ko miliyon 200. Akwai wani interview kin da Tanja ya ce an ce za a ba mu miliyon 200. Ya ce wallahi ni ban ga komai ba, miliyan 3 kaɗai muka gani na. To kun gani, haka suke. Sai su zo su yi ƙarya su ce sun baku kaza, sai a rasa ina aka sa kuɗin. To wannan kuma ai Lamine Zeine ya ba su amsa. Yan Banque Mondiale da suka zo, na ga tantamana da suka da Lamine Zeine, ya gaya musu les quatre vérités, ya gaya musu en face, ya gaya musu les quatre vérités. Eh mana, to haka muke son dirigeant, haka muke son dirigeant, babu wani kwane-kwane, babu wani kwane-kwane. To haka kake tafiya da bature fa. Eh, mu muke zama cikin ƙasa, haka kake tafiya. Bature in ya ga kawai mutum ne wanda yake kawai zai gaya mishi en face la vérité, to ya yi son shi kuma ya yi jin tsoron shi, ya yi mu'amala da shi. Amma daga ya gane ka fara jin tsoron shi, kamar kare ne, daga ya ga kana son gudu to zai hor maka. To haka suke, haka suke. To wa'ancan tsahin shugabanni yawanci da yawa turawa ƙwarjini suke musu na tashin hankali. Shi yasa ko gaban journaliste suka zo, ya des questions piège za a musu wanda suna iya dévier kin question kin, ko kuma in aka musu poser kin question su ma sai su yi wata poser kin wata kawai dai dan dai a yi dévier kin question kin, sai su haɗa ciki. Kamar yadda tsohon shugaban ƙasa wanda aka hambare, aka tambaye shi ya ce a 'yan ƙasar shi ma yawanci jahilai ne, ba su tahi lakwal ba, kuma ba san abin da yake faruwa ba, ko an ka sojoji ba su damu ba, kawai suna iya zawa, babu wani damuwa. Ya ce kuma ai uranium kin su ma da wani mai ai horon shi tausayin mu ne take ji take sayan uranium. Yanzu gashi horon shi ta rikice saboda uranium kin na Niger. Yanzu duk waɗannan ƙasashen da suka je suke va et kin wannan, wallahi kal ku ƙara kakkura ga akwai wannan magana ta uranium. Hal Antony Blinken da ya tahi Cote d'Ivoire, ya tahi ina, to yanzu a peine perdue saboda an huta daga CEDEAO. To yanzu kaka za a yi? To shi yasa su Alassane Ouattara suka rikice, parce que suna gani dama wannan arme de chantage kinsu ne wa'annan Niger ita ce arme de chantage. To ta huta da ƙarfi, tunda ta huta CEDEAO, ku je ku kai mata yaƙi. Cote d'Ivoire ta isa ta kama yaƙi Najeriya? Da zancen Najeriya ta kai ma Niger yaƙi bai ma taso ba, saboda wannan alaƙa da akwai, alaƙar wannan da akwai. Kuma 'yan Najeriya da yawa sun yi ƙoƙari, kuma kullum ina gode musu. Sanatocin Najeriya kullum ina gode musu, su Kawu Sumaila sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari kamar mi, su Shehu Sani, Sanata Shehu Sani sun yi ƙoƙari. Na jinjina musu har a saman Kibla FM na yi program, kuma duk saƙon da ake isar musu suna ji, kuma hallo sun yi ƙoƙari sun tashi sun faɗakar. In ba dan sun tashin ba da al'amarin da ba haka ba yake. Da haka kenan waɗannan yara ne wanda suke hawa TikTok da saura da ba su san siyasa ba, sai su riƙa zagin Najeriya. Wallahi Najeriya in ba dan ita ba, su 'yan arewa da suka tashi da abin ba haka ba ne. Wallahi sun yi ƙoƙari, su 'yan uwanmu ne. Eh, babu wani mamaki, sun yi ƙoƙari, sun yi ƙoƙari. To haka ne kenan yanzu l'heure n'est pas à la division. Dole ne mu haɗa kanmu, dole mu haɗa kanmu. Kuma kamar yadda na ce muku, wa'annan wasu yanzu da muka je muka kulla alaƙa da Rasha da Turki da Iran, waɗannan sosai za su ba mu makamai. Turki da Iran muna da kusan alaƙa ta addini, kuma mutane ne waɗanda suna son addini, suna son kuma duk wanda yake sun san musulmi ne da sauransu, wallahi za su yi alaƙa da kai. Turk mutanen kirki ne, na zamana da Turkawa da dama, na zamana da su, mutanen kirki ne. Iranian na zamana da su, mutanen kirki ne waɗanda ba su da irin wannan ƙabilanci kamar na Larabawa. Wallahi ina mai tabbatar muku, les Turcs et les Iraniens mutanen kirki ne, musamman in musulmi ne, sosai suke son, suna son musulmi. In suka gani babu ruwansu da wani irin wannan abu na ƙabilancin nan na tashin hankali, na fitar hankali irin na 'yan uwanmu Larabawa. Turkawa ba su da shi, Iranian ba su da shi, kuma za su taimaka muku sosai.
A bisa kan duk wani abu da in dai sun san musulmi ne za su yi.